Allah samu dace. Don haka Allah sa ku riski abin da ke ga muku, mu kiyaye kada duniyanci dan yayi yawa ya shagaltar da mu, mu koma mu canza, muna inkarin abin da muka sani a cikin addini. Wallahi daga cin bala'i na duniya ƙarshe shine wannan masifa din. Kun ga kaman bukunkunan da ake, kaman bikin da aka yi a Kano na dan gidan wani mai kuɗi, dan gidan wani mai sarauta, wani mai dan siyasa. An samu wasu malamai sun je suna yaban abin da yaran suka yi. Wannan yaban da suka yi musu ba daidai ba ne. Wai saboda wata ta yi fitsara sound ɗin 100 kai 100% ko kuma san wannan ta yi 99%, sai a yi wannan, ba a yi bansu akan wannan abin. Ina fatan fahimci wannan abin. To me yasa? Saboda abin wai ya tasirantu ne, yanzu ana ganin ma ita wannan tun ta ɗan rufe nan wuyanta, amma fa nan hanta sharba a waje yake fa, duk wanda ya kalla nonukanta a burtsa suke, sun burtso. Ina fata an fahimta. Duk wanda ya kalla ga sa kayan, ga irin abin nan, ko malamin saboda dai ban sa abin nisa ba ya koma ya yabi wannan shiga cewa har da cewa mata ma su koyi da wannan. To su koyi da fitsara, me abin koyi a wajen wannan abin? Ga bikin an yi almubazzaranci, duk abin da ake su ma sun yi na abin da ake wannan abin. To wani lokacin in abu yayi yawa sai ka ga har masu addini ilimi suna tasirantuwa da abin. Shi sa malam baya halasta malamai su ga abu na ɓanna wallahi su shiru, baya halasta. Wani sai ce maka, to malam, ai a ringa samun su ne a lungu ana masu nasiha. A'a, ku gane akwai wa'azi, akwai nasiha, akwai inkari. Ita nasiha kasadinta shine wanda kake wai amfana. Yana shan giya, ka gan shi da gulma, ka gan jeje nan je nan, sai ka ce ka same shi ka mai azi, ka daina kaza kaza kaza, shi sai ya kame daina wani abu. Amma idan ya zama abin da ya fantsama, wasu za su yi tasirantu akan wani abun, to inkari ake. Shi kuma inkari amfani ne ga wanda ya abin da kuma sauran jama'a su amfana, wanda inda shi kaɗai aka ba za a fahimci wani abun ba. Allah sa kun gane bambancin abubuwa din. Don haka shi sa wajibi ne inkarul munkar. Kowa ya zo da munkar, wajibi na inkarin. Shi sa manzon Allah bai taɓa daga kafa akan inkarin munkar ba. Wata ran Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yadda, ya zo wucewa sai ya ga su Suhaib da su Bilal, talakawan sahabbai, sun kalli Abu Sufyan. Kun san waye Abu Sufyan? Abu Sufyan kafin ya musulunta sharifu min ashrafi Makka, shine ma sayyidu a wani lokaci din. Su Bilal suka kalli suka ce, tab, wallahi ma akhadhat suyufillahi ma akhadhaha min aduwillah, au kama qala. Suka ce, tab, har yanzu takobin Allah ba ta aiki akan makiyin Allah ba. Suna ga Abu Sufyan. Shi kuma Abubakar da ya gani sai ga, to ai wannan ya za su ga babban mutum irin wannan magana? Suka ce, ya ce ya za kun ga babban mutum irin wannan? Suka ce, to shikenan, mun shiru. Abubakar ya ji ga manzon Allah, ya ɗauka za a goyi bayan shi. Annabi ya ce, kai Abubakar, in dai har ka fusatar da to Allah zai fushi da kai. Wa'annan talakawan sabon maza ka je ka nemi ga abin nan. Annabi ya daga mai kafa ba. Duk wanda ya ba daidai ba, haka Khalid, haka waye, duk kai, hatta Ali, har Usama wanda ake ta hibbihi wa ibn hibbihi, duka annabi ta daga wani munkari da zai shafi, zai tasiri ga al'umma ba, ya ja baki ya shiru. Ina fata kun fahimci wannan abu. Da haka mutane sun ga bambancewa tsakanin inkarul munkar da annasiha, don suna cakuɗa abin sai su hana a fahimci haƙiƙanin abin da masu inkarin suke yi. Allah sa kun fahimta. Sai su makale da wasu lafuzza da wasu ɗabi'u na masu inkarin. Madadin a tattauna ma matsalar da ake inkari, sai ga an koma cewa ai wani bai iya wa'azi ba, ya ce kaza, ya zagi mutane. A'a, to ita matsalar mai hukuncinta ta fi mana muhimmanci akan shi wanda kuke so ku kare. Ta fi muhimmanci akai. Yanzu wannan ɓannar da aka yi a wannan biki din da wancan da aka yi na ɗan gidan wancan malamin, ina fatan fahimta, me kuke tsammani zai harfa a cikin rayuwar musulmi, musamman masu wadata da masu mulki da 'yan siyasa a kenan? Wallahi baka isa kai ustazin da ke kanta a gidansu ba ka ce za su bi ka ce wallahi babu kyau, kakwai kaza ba. Ko zai yiwu? Kana faɗa mai su ce da Allah gafara can, ga Shek Malam Kabir Gombe ma ya je wa'azi waje kaza, ga ma abin da ya ce, mu ma an yi walima ma, gashi nan mata sa hijabi, amma an gama hijabi yanzu kuma za a koma a cashe kamar yadda aka yi wannan din.
An gama zaman, an ga abin da ke can, suna tafiya can aka je aka ci gaba da. Kuma kafin ranar Juma'a da aka yi wannan taron, yaran sun je sun hotuna pre wedding da sauran kaza da sauran kaza. To matsalar shine za a kai lokacin da wani zai zo inkarin, sai a ce to ai su wani baka kai su ba. Kun san malamai suka ce daga cin abin da ke kawo biɗa ta samu gindin zama a bayan ƙasa shine amalul alimi bil biɗa. Idan aka samu malamin da ke amsashen mutane na aiki da biɗa, kai waziwa zai da kai. Shi sa ga mu a nan darar mun kasa mun tsare, da ka zo abu za ga ana rikici, da ka ku zama ce ba mu yadda ba, saboda wannan zuwa darul zai wuce sai ya ga ana abu zai ce hab, to darul hadis din ma mun je. Gaskiya ne ina ga muku wannan magana. Dole duk dan darul hadis, musamman malamai masu kantawa, su ringa tunanin wannan lamarin.